Zuwa tashar The Online Hausa Writer. Sunana Azizat, marubuciyar littattafan Hausa a yanar gizo. A wannan bidiyo za mu fara kawo muku littafi wanda Azizat Hamza ta rubuta mai suna. Kada ku manta, duk ranar Lahadi, Talata da kuma Alhamis ne za mu dinga ɗaura muku wannan labari, amma idan mun kai subscribers guda 1000, za mu iya ƙara kwanakin da za mu dinga ɗaura muku wannan labari. A yi sauraro lafiya.
Tsohuwar Soyayya, kashi na ɗaya. Rubutawa Azizat Hamza, karantawa Azizat Hamza. It's 2018. Wajen liyafar ya cika da mutane, musamman ma'aikatan BBC Hausa, har da ma na sashen BBC English. Familin Bulama suna nan a wajen, 'ya'ya da jikoki, musamman wanda dama suna London a wannan lokaci ko kusa da London ɗin. Wanda suke nesa ma sun zo saboda Mom Aliya ta kowa ce. Tana zaune aka kira sunanta, Aliya Badamasi Bulama. Ta taso tana murmushi wanda yake ƙara sanya wa fuskarta alhini. Ta je wajen podium ɗin ta karɓi award da aka bata, sannan ta amsa mic ta yi jawabin godiya da Hausa. Sannan cikin Turancinta na ƙwarewa ta ɗaga award ɗin ta ce, "This is for my husband Ahmad, may his soul rest in Jannah, amin." Hawaye ne suka ciko a idonta, ta yi saurin sa hannu ta goge tare da barin wajen. Tana saukowa aka sa tafi. Da sauri Zaid ya nufo ta ya rungume ta, yayin da sauran 'yan uwa suka fara zuwa ɗaya bayan ɗaya suna mata congratulations. Wata budurwa ce da ba za ta fi shekara 20 ba ta ƙaraso wajen da Aliya ke magana ta da wasu Turawa. "Excuse me, can I take a picture with you, ma'am?" Aliya ta yi murmushi ta ce, "Sure." Selfie ta musu kusan guda uku sannan ta ce, "Thank you." Kai tsaye wajen da Zaid ke zaune yana magana da wasu 'yan uwa yarinyar ta je. Neman izinin magana ta yi da Zaid wanda ko kallo bata ishe shi ba. A hankali ta ce, "Please Zaid, ka taimaka ka bani minti ɗaya naka. Abin da zan gaya maka is very important." "Zaid, ka saurare ta mana," in ji Hafiz. Ko ɗagowa bai yi ba, balle ya amsa, ya ci gaba da danna waya. Ta fito da wayarta daga cikin purse ta danna kira, sai ga wayar Zaid tana ringing. Ganin baƙuwar namba ya sa shi yin tsaki sannan ya ɗauka, "Hello?" "Hello, Aliya ce." Sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta, kallon a ina kika samu special number na? Murmushi ta masa sannan ta ce, "Na san za ku je Nigeria cikin satin nan, so I will be waiting for you there." Ta wuce ta bar shi da mamaki. "And who the hell is she?" Ya faɗa da ƙarfi. Hafiz ya ce, "Kai za mu tambaya ai." Tsaki ya yi don ya san irin matan nan ne masu bibiyarsa. "Kai, amma fa tana da kyau," in ji Rabi'u da ke gefensu. Yarinyar na fitowa daga ɗakin taron, kai tsaye taxi ta shiga sai airport. Tun a cikin taxi ɗin ta kira abbanta ta sanar masa jirgin su ƙarfe 12 na dare zai tashi, ya mata addu'an Allah ya kawo su lafiya. Tana cikin jirgin ma selfie da suka ɗauka da Aliya Badamasi take kallo. A hankali ta furta, "It's now or never." Wanka ta yi sannan ta gabatar da shafa'i da wuturi da ta idar, tana jan carbi aka ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin. "Come in," ta bashi umarni. Sanye yake da silk pajamas baƙi. Murmushi ta yi ganin ƙwan nata ɗaya a duniya. "Baka yi bacci ba?" Zama ya yi gefenta ya riƙe ɗaya hannun da babu carbin ya ce, "Are you okay, Mom?" Ta ajiye carbin ta sa hannu tana shafa gashin kansa mai santsi da yalwa. "I'm okay, son, thank you. Kin yi missing Daddy ko?" Ta ɗaga kai alamar eh. "I miss him too." Ya jima a ɗakin kafin daga baya ya mata sai da safe. Ta jima tana addu'o'i kafin daga bisani ta je ta kwanta. Kwantawanta ke da wuya maganganun Ahmad ya fara dawo mata daren rasuwar shi. "Na zalunce ki Aliya, na hukunta ki da horo mafi tsanani ta hanyar raba ki da ɗanki na tsawon lokaci. Ki yafe min. Don't be lonely after my death ki." Ta yi saurin toshe kunnuwanta saboda yadda maganar ke tuno mata da abin da ta daɗe da binnewa a zuciyarta. "Na yafe maka Ahmad, haka ƙaddarata ta zo," ta faɗi a hankali. Bayan ya yi waya da Aliya ya ci gaba da kallon program ɗin har sai da aka gama. Ta rame masa, haka nan kamar ba ta da lafiya yake gani. Zulumin rashinta da zai yi yake, shekara 25 bai taɓa fashin jin shirye-shiryenta ba tun tana yi a BBC English har ta koma na Hausa. Hakanan kuwa a duk lokacin da kewarta ya addabe shi, to programs ɗinta suke ɗebe masa kewa.
Yana da record na programs ɗinta tun daga 1993 zuwa last program da ta yi a farkon shekarar 2018. I pray you have peace idan kika dawo Nigeria, Aliya. Abba, Abba! Muryar ‘yar tasa ya doki kunnensa, yanzu yake shirin fita ya je ya ɗauko ta. Ya fito daga ɗaki da sauri, ya fito daga ɗaki da sauri, a stairs suka haɗu. Saboda yadda ta shigo gidan da gudu, ta rungume shi tana faɗin, "I miss you, Abba na. Yanzu ke da nake shirin zuwa na ɗauko ki sai ga ki?" Ta kissing goshinsa ta ce, "What's important is that I'm home now." Ya ɗan ja kunnenta ya ce, "Na hana ki gudun nan, ba kya ji ko?" "Sorry, Abba," ta faɗi tana murmushi. Kai tsaye ɗaki ta shiga ta yi wanka, sannan ta fito a dining ta ga ƙannenta na breakfast. Sai a lokacin suka ganta, saboda lokacin da ta shigo gidan ba su tashi a barci ba. Ta joining ɗinsu suka karya tare, suna ci tana ba su labarin bikin da ta je a London. Gaba ɗaya ta gama haɗa kayanta tun jiya. Ita da London yanzu kam sai dai ziyara, wadda ba ta tunanin za ta yi shi nan kusa. Amma ba dai zama ba. Ta yi murmushi lokacin da ta tuna farkon zuwanta gidan nan. Rayuwa kenan, komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Gashi yanzu ƙarshen zamanta a London ya zo, ƙarshen kasancewarta matar Ahmad ya zo. "Mom, an gama fitar da kayan?" Zaid da ya leƙo ɗakin yake tambaya. "Yes son, ni ma ina sakowa yanzu." "Okay," ya faɗi sannan ya tafi. A hankali ta ƙarasa wajen dressing mirror ɗinta, ta ɗan tura shi ƙasa, sai ga wani safe a jikin bango. Ta danna namba kamar haka, 0108. Sai ga shi safe ɗin ya buɗe. Wata ƙaramar jaka ce a cikin safe ɗin, ta fito da jakar tare da rungume ta tana hawaye. Muryar Zaid da ta jiyo yana ba wa masu aikin gidan umarni ya sa ta yi saurin ɗaukar jakar ta sa a cikin handbag ɗinta. Da shike handbag ɗin babba ne sannan ba komai a ciki, ya sa jakar da ta cusa ciki ya zauna daɓas. Ta yi saurin goge hawayenta sannan ta ɗau jakar ta fito. Har suka isa airport zuciyarta bai bar bugawa da ƙarfi ba. Haka kawai gabanta ke faɗuwa. Tun rasuwan Ahmad rabonta da Najeriya. Wannan kaɗai ya isa ya sa mata fargaba, musamman idan ta tuno rabuwarta da Hajiya Inna. Hannunta saƙale da ɗan ɗan nata lokacin da suke fitowa daga jirgi. Da mamakin su har lokacin ba su ga wani ya zo tarbansu ba. Cikin ɓacin rai Zaid ya fara kiran 'yan gidan nasu saboda rashin mutunci, bayan ya riga ya shaida musu yau za su taho amma babu wanda ya zo ɗaukan su, bayan har lokacin da za su sauka ya faɗa. "Zaid Ahmad Wamako," ya ji wata siririyar murya ta kira shi. Murmushi take musu har ta iso, kamar dai ya taɓa ganin ta amma ba zai iya tunawa ba, don 'yan matan da ya gani cikin satin nan kaɗai sun fi 20. Ta ƙaraso ta rungume Mom. "I'm so happy na same ku, da ban san ya zan yi ba. And who are you?" Zaid ya tambaya da ƙarfi. Ta mai da kallonta ga Mom ta ce, "Mom, ni die hard fan ɗinki ce, saboda ke na je bikin retirement naki a London." Ta fito da wayarta tana nuna mata selfie da suka yi ranar. "Ayya, ‘yata, ya sunanki?" Mommy ta tambaya. "Aliya." "Ashe ke takwarata ce, na gode. Mom, da alama masu zuwa ɗaukan ku ba su ƙaraso ba, ki min alfarma na kai ku gida." "Kar ki damu ‘yata, za su ƙaraso nan ba da jimawa ba." "Please Mom, do this for me, ko don son da nake miki." Mom ta ce, "Okay dear." Ta kalli Zaid ta ce, "Mu tafi." "But Mom, you don't even know." Ya katse maganar lokacin da ya ga Mom ta fara tafiya da Aliya. Aliyar ce ma take jan akwatinta. Ba yadda ya iya, dole dai bin bayan su yayi. Wata haɗaɗɗiyar mota suka nufa wanda direba ke tsaye a wajen yana jiran su. Sai da ya ƙaraso wajen ya hango motar gidansu na shirin tsayawa. Ya ce wa Mom da ke shirin shiga motar Aliya, "Mom, ga direba ya zo, bari in bi shi." Ta ɗaga masa kai. Har su Aliya suka bar airport ɗin bai shiga motan ba, yana tsaye yana zuba wa direba masifa. Sun yi nisa da tafiya Aliya ta ce, "Mom, bari, bari ki ji wani surprise." Ta ba wa direba wayar ta haɗa da rediyo ta fara playing wasu recordings. Muryanta Mom ta ji a cikin recording ɗin, ba za ta iya tuna shekarar da ta yi wannan program ɗin ba, amma ta san ya jima, kila tun farkon shekarar da ta fara aiki a sashen BBC Hausa ne. Ta sake tabbatar da hasashenta lokacin da ta ji muryarta na kiran, "Shiri ne wanda ni Aliya Badamasi Bulama zan gabatar." Aliya ta katse record ɗin ta kalli Mom da idonta ya cicciko da hawaye ta ce, "You are surprised ko? A ina kika sami wannan? Ina da tabbacin sanda nake gabatar da shirin nan ba a haife ki ba." Aliya ta yi dariya. "Gaskiya ne Mom, sai dai kamar yadda na faɗa miki ni fan ɗinki ce tun ina ƙarama. Na taso da soyayyarki da son sanin ke ɗin wace ce." Mom ta zaro ido.
Don't be surprised, Mom, idan na ce miki ina da records na duka shirye-shiryenki tun lokacin da kika fara aiki har zuwa ƙarshen program ɗinki a gidan rediyo. Ta yi wani ƙayataccen murmushi ta ce, ta ci gaba. Ku masu aikin gidan rediyo ai farin jini gare ku. Zazzaƙar muryarki mai sanyaya zuciya. Kar ki sha mamaki idan na ce miki takanas saboda ke aka sa min suna Aliya. Wow, I'm speechless there. Aliya ta ci gaba da kunna mata records ɗin wanda Mom ce ta buƙaci hakan. Tana ji tana tuna lokacin ƙuruciyarta a wajen aiki da kuma girmanta. Muryar dai idan baka lura ba ka iya cewa bai canja ba iya waɗannan shekaru. Sai dai fa ita ma'abociyar muryar ta canja sosai. Girma ya kama ta, shekaru 25 ba wasa ba ne. Shekaru 5 a sashen Turanci, sai shekaru 20 a sashen Hausa.
Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun videos ɗinmu a duk lokacin da muka ɗaura su. Na gode.